Salafiyun ashe ƙwararrun malamai ne, ba muƙallidai ba ne. Suna iya daidaituwa da kowane zamani. To saɓanin yadda wasu waɗanda ke da'awar salafiyanci a wannan zamanin suke tunanin cewa abin da ya zo na ɗabi'u, abin da ya zo na halaye, abin da ya zo na kalmomi da uslubin da'awa daga malaman salaf shi za a riƙe a kowane zamani. A aƙidarsu dole a riƙe ta, sannan sai uslubin da'awarsu amma da gwargwadon zamani. Me yasa? Su ma da Allah ya raya su sai ga uslubin da'awar ya rinka canza da gwargwadon zamani. Ibn Abbas ya ce a da idan aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ibtadarat ilaihi absaruna wa asghat ilaihi adhanuna, da an ce manzo Allah ya ce sai mu kada idanuwanmu, sai mu kasa kunnuwanmu. Amma falamma waqa'atil fitna, yayin da fitina ta faru, faɗan khawarijawa, abubuwa suka kwaɓe, mutane suka fara wa annabi ƙarya, in ka ce qala Rasulullah sai su ce sammu lana rijalakum, man amman, wa ya faɗa maka daga ina? Yanzu sun canza daga yadda suke kenan. To haka idan ya zama 'yan bid'a da maƙaryata sun ɗauki wani salo wanda ba su yin shi a zamanin annabi, an canza. Me yasa idan 'yan bid'a yanzu suka canza salo ba za a canza ba? Ko kun fahimta? Wannan na daga abin da ya raunata da'awa Ahlus sunna da dama a wannan zamanin a wasu ƙasashe. Yara ne matasa sun tafi jami'ar islamiyya da ke Madina, an koyar da su aqida da manhajin salaf. Sai suka je sai suka samu 'yan bid'a sun bullo da wani uslubi na raya bid'a. Su kuma sai su ce to gaskiya su malaman su sun nuna musu cewa ga irin manhajin Ahlus sunna wajen da'awa, don haka ba za su yi wani abu sabanin haka ba. Sai su koma ƙarshe sai 'yan bid'an nan sai su haɗu su yi ƙarfi. In suka haɗu suka yi ƙarfi, ɗan burbushin sunna ma sai su hana. Misali jama'a, a Sudan ba dan aka samu Ansaru Sunna ba, sai da 'yan bid'a ya kai almajiran wani Abdurrahim al-Bur'i. Muna nan da kasusuwan da wani malami cikin Ansaru Sunna salafiyun ya mishi raddi. Abdurrahim al-Bur'i wani zindiƙin ɗan duk wata bid'a kaf da ka sani ta tattaru akan Bur'i. Buga duk wata kalma da ka san ɗan biɗa yana yi mummuna game da annabawa ko game da Allah ko game da annabi, sai da Bur'i ya yi ta, ya rubuta da hannun shi ko kuma ya faɗi a wurin maulidin shi. Shine wannan matashi ya tattaro kasusuwan biyu suna nan a makarantar nan. To me ya faru? Daga cikin shigantakarsu suka ce sai sun mai da kowa ya zama ɗan ɗariƙa a Sudan. Komai tsiyarka sai kayi wujudi, sai kayi rawar ɗariƙa. Za a zo ƙofar shagonka a buga zikiri, a buga, a yi, sai an yi wani kiɗa mai daɗi yadda sai ka kaɗa. Suka ce kowa sai ya yi ɗariƙa. Ko kun fahimta? Sai matasan nan sai suka siyo lasifika na fiya-fiya su ma. Lasifika ta rataya fiya-fiya, sai suka ba matasa suka ce kuma ku shiga gari. Ko ina a cikin kasuwa ne, a layin hotel ne, a duka sai suka cika ko ina da wa'azi. Sai aka ce Ansaru Sunna sun ruɗa Sudan. Sai aka kira su, aka ce to kowa kuma masallaci ne, suka ce to sun yadda kowa kuma masallaci shi ke. To kagan aka bi waɗancan yan acaban ko waɗannan yan dariƙa sai su ruɗa mutane. A zo ƙofar gidan malamin Ahlus sunna a sa rawan mandiri a yi kiɗa. Yaron shi ya san uban shi Ahlus sunna ne, za ga yana gada kai yana haka. Wannan waƙar da aka yi kafin kwana 7 sai ka jara yinta a cikin gidan malamin sunna. Haka ne.